Wayyo Duniya, littafi na 13. Alhamdulillah. Kai, babu dai abin da zan iya cewa anan, sai dai kawai in ce tabbas Allah shine abin godiya. Labarin Wayyo Duniya ya samu rubutu ne daga shahararriyar marubuciyar taku, wato Hadiza Idris ta yi. Ɗaukar nauyinsa kuma Sa'adatu Nuhu Usman, Mrs. Sale, Maman Didat, ‘yar mutan Kedi ko mutan Taraba? To, ke dai ‘yar mutan Taraba ce tunda aure ne ya kai ki Kaduna, don haka ba wani abin da za ki faɗa min. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, tunatarwa. Kai, labarin Wayyo Duniya babu abin da bai ƙunsa ba. Yana mana tunatarwa game da rayuwa, zamantakewa, yana mana wa'azi game da yarda da ƙaddara, miƙa lamura ga Ubangiji, yana mana faɗakarwa game da me ka aikata, me na aikata, duk fa abin da muka aikata za mu tarar, shi za mu tarar, abin da kuma muka shuka shi za mu girba. Babu abin da labarin nan bai ƙunsa ba game da abin da na faɗa: wa'azantarwa, tunatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa. Sai dai kawai Allah ya ba mu iko na aiki da abin da ke daidai. Kuskuren da na yi a ciki kuma, da ni da marubuciyar, Allah ya gafarta mana, har ma da wacce ta ɗauki nauyin. Inda muka yi daidai kuma, Allah ya haɗa mu a kan ladan albarkar Nabiyar Rahmati. Mu zai zuwa cikin littafin Wayyo Duniya kashi na 1 da 3, wato 13, domin jin yadda za ta kaya. Ni dai na yi gaba, sai kun zo.
Hannunsa na kan kafaɗanta, babu shiri ta ture hannunsa ta miƙe da sauri ta haura sama. "Iman, Iman, Iman!" Ya shiga kiranta, amma bata juyo ba, haurawa sama ta yi tana kuka abinta. A littafi da ya gabata, wato na 12, a nan muka kwana, za mu ɗora daga nan. Hankalinsa ya gama tashi, ya zai yi da ransa akan yarinyar nan ne? Duk sai ya ji ya tsani kansa, ya yi matuƙar regretting na kalaman da ya mata a baya. Me ya kai ni, me ya kai ni? How stupid I am to have done that. Ya faɗa wa kansa haka inda ya girgiza kansa cikin takaici. Ji yayi kamar ya tashi ya bi Khadija ɗaki ya ci gaba da bata baki yana shafa skin ɗinta mai taushi gaske. Gashi dai dan zama da ya a kusa da ita nan kawai ya ji wani irin yanayi, duk kamshin turaren nan nata sai da ya shafa a jikinsa. Oh my God, oh my God, I will always love this girl to my very last breath. I will go mad idan har bata karɓe ni ba. Tashi yayi ya haura ɗakin Khadija, amma tuni ta saki ta rufe saboda ta san zai iya shigowa, kuma ba ta buƙatar hakan ɗin, kuma she is not ready to take any apologize a yanzu. Zuciyarta ta zafi yake mata sosai. Kwanciya ta yi sannan akan gadonta inda ta yi ta kukanta har ta gaji ta yi shiru. Aiman kuma ɗakinsa ya shiga ya wanka, ya kirawo Audu ya je musu cefane na 60,000 ya miƙa masa saboda ya yo mata sayayyar da zai daɗe mun ne ba kaɗan ba, tunda wasu kayan sun yi ƙasa, kuma zai siyo mata kaji tunda bai cika son naman shanu ba, gwara ma na rago akan na saniya. Yana miƙa wa Audu kuɗin nan ya fita zuwa gidan abokinsa Faisal. Khadija tana jin ta da motarsa ta leƙa ta windo ɗaki ta ga ko Aiman ne zai fita, bata hango shi ba, amma ta hango motarsa na fita. Ni dai Allah ya sa ya siyo min kayan cefane, idan bai siyo ba, ba zan miƙa wa Audu kuɗi ya je ya siyo mini, saboda ƙila na yi baƙi yau ko gobe. Saukowa ta yi, hankalinta na kwance kamar ba abin da ya haɗa ta da Aiman. Wani sansa ne ya ƙaru a zuciyarta. Idan ta ce ba ta son Aiman ta yi ƙarya, saboda ya kai duk inda wata ‘ya mace za ta so shi a rayuwa. Dining kawai ta wuce inda ta je ta sauko ta buɗe kulolin nan ta zuba breakfast a ciki, inda ta ga Aiman ya cinye komai duka, har ƙoyi har waye, duk abin da ta haɗa. Sannan ta haɗa tea, ta ɗauko wani komai mai kyau inda ta ɗan haɗa abin da ya samu kawai ta yi amfani da shi. Nan take ta wuce falo ta ɗauko ta zo ta zauna ta fara sha. Tana gama sha ta haura ta ɗauko hijabin da ta sa a harabar gidan nan tana kwalawa Audu kira. Baba mai gadi ya fito ya ce mai gidan ya aike shi, kamar kasuwa ne ina gama.
To kawai ta ce ta shige ciki ɗakinta ta shiga. Wayar tana ringing, namban Aiman ta gani saboda bata yi saving na nambansa ba, amma ta riƙe a kanta. Kin ɗauka ta har sai da ya tsinke ya ci gaba da kira, sam ta ki ɗauka ba. Daga baya ne ta fara rejecting na call ɗin, hakan ya haƙura ya daina kiranta don dole ya ce Iman ɗin nan. Iman ɗinsa ta ki ɗauka, inda ya tura mata text: "Na fita, ina gidan Faisal. Audu zai kawo miki kayan cefane. Na sani kina kashe kirana ne kawai saboda kina jin haushi, amma is okay, ki haƙuri sai na dawo." Ya tura mata da saƙon kiss. Jikinta ya yi sanyi sosai da ta karanta saƙon nan nashi. Ta karanta ya fi sau 10. Limshe ido ta yi cike da jin daɗi, sannan ta ajiye wayarta ta sauko ƙasa saboda ji ta yi kamar ana danna ƙararrawa. Maybe Audu ne ya dawo. Tana isa wurin Audu ne ta ce masa ya shigo da kayan cikin store saboda kaya ne da masu matuƙar yawa, za ta kwashe ita kaɗai za ta gaji. Babu musu ya kwashe kayan ta sai miƙa mata canjin. Bata so karɓa ba, amma ganin cewa ba ita ta aike shi ba, bata bada kuɗin ba, shi yasa ta karɓa ta masa godiya. A falo ta bar kuɗin ɗin, ta cire hijabin da ke jikinta, ta haura ta je ta jera kayan nan inda ya kamata. Zama ta yi a ta wanke kajin. Sanda ta gama komai ta sa a freezer, kowanne ta bashi wurin zaman shi, duk abin da za a yi inda ta gyaggyara su. Ta yi kyau sosai, ta gama komai. Wanka kawai ta yi take buƙata, hakan ba zai yiwu ba, ta fi so ta gama girki baki ɗaya tukunna. Cikin awa 1 ta gama haɗa komai da komai na kayan da ta haɗa, wadda ya sha haɗi yadda ya kamata. Tashi ta ta ɗauko kuloli ta zuba abincin a ciki, ta ɗebo aya ta wanke ta yi musu kunun aya. Bayan ta gama ne ta miƙa wasu Audu nasu. Bai wani daɗewa bai je ka mata abin da take buƙata da ta aike shi duk wani abubuwa. Jin ana kiran sallan azahar ne yasa ta yi saurin gyara kicin ɗin, ta haura sama ta yi wanka da alwala ta yi sallah, sannan ta haura ta shafa turaruka a jikinta wadda maman Abba a department ɗinsu ta sayar mata. Ita kaɗai ta san sirrin wannan turare, amma saboda tsokana ta shafa turaren nan a jikinta saboda turare ne mai mugunta da sha'awa. Rigan da ta sa na riga da skirt wadda ya kasance sweetless orange color ne ta saka. Skirt ɗin ya kama ta ya matse ta, rigar kuma mai maɓalli a gaba ne ya kama ta sosai. Shi ma ta ɗaura ɗan kwali, sannan ta fito da kayan makeup ɗinta ta jera. Dama Farhana ta kawo mata. Tana neman ma tafi Farhana iyawa da ta koya mata saboda ita take ja musu, ita da Minal ɗin take yi musu komai. Ta yi komai da komai yanzu. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu da ita. Ita kanta ta san ta yi kyau, ta yi wa kanta kyau. Tana cikin fesa turare ne ta ji ƙararrawa. Leƙawa ta windo ta yi ta ga motar Aiman a harabar gidan, ta san lallai shi ya dawo. Bata san zai dawo da wuri ba, da lallai kam da ba haka za ta yi ba. Saki kawai za ta yi saboda in ya zo sai ya buɗe kamar yadda ya saba tun a da. Inda ta sauko ƙasa domin buɗe masa ƙofa, sai kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Ta dake saboda yanzu tana so ta cire tsoron shi da shakkar shi a ranta baki ɗaya, amma hakan yana so ya bata wuya. With full of confidence ta buɗe ƙofar ɗin. Bata kalle shi ba ta ce masa "Welcome." Kasa amsawa yayi saboda ganin yadda take kamar ba Iman ɗinsa ba wadda ta tashi a gabansa a gidansu. Wani irin kyau na daban ta ƙara yi, gashi kuma ƙamshin turaren na neman zautar da shi. Ita kan har ta yi nisa abinta za ta koma sama. Da ƙyar ya dawo hankalinsa, ji ta yi ya kira ta "Iman." Ta juyo da ƙyar. "Jidda ta ce a gaishe ki, wai Faisal zai kawo ta gobe." Kallonsa ta yi ta ga yadda ya kura mata idon nasa mai kashe mata jiki. Ta yi saurin dukar da kanta ƙasa saboda ita kaɗai ta san me take ji duk lokacin da ya kalle ta in idanunsu suka haɗu. Ta ce masa "Allah ya kai mu rai da lafiya." Kasancewar ya yi sallah ya sa ya wuce dining ya buɗe kulolin abincin nan. Ƙamshin abincin nan duk ya ishe shi. Ganin abin da yake buƙata ne, kalan abincin da ya fi so ne kawai ya sa ya shiga zuba santi kafin ma ya kai baki. Zama ya yi sannan ya fara zuba wa kansa. Khadija tana saukowa ta tarar yana cin abinci, dariya abin ya bata, bata ce komai ba. A dining ɗin ta zauna, ɗago kansa ya kawai ya ga tana zaune a gabansa, murmushi ya sakar mata. Wani uban harara ta ɓalla masa sai da ya ji hantar cikinsa ta kaɗa. Bai damu da hararan da ta yi masa ba, ya ci gaba da yagan naman kaza. A hankali ya ɗauki plate ya fara zuba mata. Karɓa ta yi ta ci gaba da zuba abincinta wadda za ta ci, inda ta ɗago domin ɗaukar ruwa. Ta ga yadda Aiman ya zuba mata ido, ji ta kamar ba za ta iya buɗewa ba, kamar ta shige a cikin ƙasa saboda wani kunyarsa da take ji. Daurewa ta yi ta zuba kunun ayan nan a kofi ta sha, tana miƙa ta yi miƙa za ta koma tsakiyar falo ta zauna. "Ba dai har kin ƙoshi ba kam?" Da ƙyar ta ce masa "Wallahi na ƙoshi." Ta ci gaba da miƙewa.
Me kika ce anan da zaki ce min ƙoshi? Kin ƙoshi? Idan baki da kin zauna ba, wallahi zan kira Sumal Mama in faɗa mata. Zin ya kira ta Sumal Mama ne yasa ta koma ta zauna, ta shagwabe masa fuska kamar za ta yi kuka. Oya, ci abinci. Idan kuma sai na zo na baki a baki ne to. Ta banza da shi, matsowa ya ja kujeran da ke dab da ita, ya ɗauki cokalin na ya fara feeding ɗinta. Kallonsa take cike da mamaki, wai me ke shirin faruwa ne? Hala dai ba shi da hankali ne da zai yi feeding ɗinta. "Open your mouth." Abinda ta ji ya faɗa kenan, kamar bata ji sa ba. Tashi ya ɗauko wayar sa ya ce, "To bara na kira su mama sai ta zo ta baki." Dan Allah bari to. Buɗe baki ta yi, "Ki buɗe na feeding ɗinki. Idan ba haka ba zan faɗa mata tun da kika dawo baki ci komai ba." Da sauri ta buɗe baki, ya ci gaba da feeding ɗinta cikin soyayya wanda yake kashe mata jiki. Yana bata yana kallon fuskar ta, ga turaren ta da yake daɗa narkar masa da shi zuciya, yake son haukatar da shi. Ita kuma sai hararansa take zuba masa. A yayin da hararan nan yake ji wani irin yanayi ne har yake ƙara burge shi. A haka ya ci gaba da feeding ɗinta har sai da ta fara masa kukan shagwaɓa kan ta ƙoshi. Miƙewa ta yi ta kwashe kayan da suka ci abinci ta kai kicin. Wanke kayan nan ta shiga ta yi a hankali kamar wacce ba ta da jini a jiki. Aiman yana tsakiyar falo yana hango ta da ke wadda ke zaune a tsakiyar falo yana hango wadda ke kicin ɗin. Sai leƙenta yake yi, amma bayan ta kaɗai yake iya hangowa. Da yake juyawa juyawa ta yi, ta juyo ne za ta yi abin da za ta yi, ta gama komai da komai. Fitowa ta yi ta shige za ta haura sama kafin ta sauko ta yi musu abincin dare, tun da kicin ɗin nan ne kaɗai yake sa ta sauko. If not, babu abin da zai sa ta sauko ƙasa har ma wani abu ya haɗa ta da Aiman. Kallon ta ya fara yi inda ta ci fuska ta haura sama. Bin bayan ta yi da kallo yana ajiyar zuciya har ta haura. Tana shiga ɗakinta ta fara ta faɗa gado. Wani bacci mai daɗin gaske ya awon gaba da ita. Cikin da ke jikin su Simra a halin yanzu ya kai wata 5, suna ta fama da wahalar ciki saboda wahalar da su da yake. Haka suke fita duk ƙarshen sati su motsa jiki. Yau Simra ne ta kira Khadija akan za su zo mata gobe ita da Samra, da fatan suna gida. Khadija ta amsa da babu inda za mu je, muna nan a gida muna jiran ku. Simra ta ce, "To shikenan, ki dafa mana abin da ya kamata, sannan ki faɗa wa ya Aiman." Khadija ta ce, "Ya Aiman za shi ofis, amma dai zan faɗa masa." Simra ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu gobe." Sumal Mama tana nan tare da Little Mimi ɗinta, ta ɗauki alƙawarin kai ta gidan Aiman wurin Khadija idan ta yaye ta. Sai da suka ɗan yi rigima da mijinta akan hakan ɗin, da ƙirya ya haƙura ta shawo kansa ya amince, saboda ya yi matuƙar shakuwa da yarinyarsa, baya son abin da zai sa ta yi nesa da shi. Haka ita ma yarinyar tana son dadinta ba kaɗan ba. Shi yasa duk iyayenta duk ƙiuyarta ba ta yi wa namiji ƙiuya muddin namiji ne zai ɗauke ta. Allah sarki! Amma in mace ne ba uwanta ba, to tabbas za a sha ƙiuya da kuka kuwa, ko da yake Aiman mutuminta ne sosai. Su Abba a ɗaya ɓangare na ci gaba da labarin namu ko su Abba sun samu su Aminatu inda suka mata magana kan ta yi wa babansu magana ya taimaka musu da kuɗi su kai mamansu asibiti a yi treating ɗinta akan abin da ke damunta. Babu musu ta nuna musu kar su damu, za ta yi masa magana akan haka. A lokacin da Alhaji Ismail ya dawo, zuwa ta yi ta yi masa bayanin abin da su Abba suka roƙa. Ya ce sam shi babu ruwansa, ba zai ba da ko sisin shi akan jinyanta ba sai da suka yi komai, domin shi ya riga ya miƙa mata takardanta tun ba yau ba, saboda haka kar ta kuskura ma ta ƙara tuntuɓansa da zancen nan. Ta yi iyayenta da cewa har sai da ta fara zub da hawaye, ganin ya ƙi yarda ne ta fara masa kuka. Da ƙyar ta shawo kansa ya ce to ta daina zub da hawayenta a banza, baya son abin da zai sa ta zub da ƙwalla, ya amince. Ta yi murna sosai inda ta kira su Abba akan ta ce musu ya amince su zo su yi masa godiya. A ɓangaren Khadija kuwa, zaman su haka ya ci gaba da tafiya tsakaninta da Aiman. Duk yadda ya akan Khadija ta saki jiki da shi su fara komai nasu normal, abin ya gagara, ya ci tura. Romantic and apologize message sun fi a ƙirga waɗanda ya yi mata ba kaɗan kaɗan ba, amma sam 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 ta ki ta yi masa reply. Ya rasa ma yadda zai yi da rayuwarsa, duk ya koma abin tausayi. Tun da Khadija ta gane yadda yake buƙatar ta, sai kawai ta daina saukowa ƙasa idan yana gida. Haka zalika za ta zauna, zai zauna ya ta zaman jiranta har ya gaji ya haura zuwa ɗakinsa.
To alhamdulillah, abinci kan dai haka a kullum tana yi masa different kala, different kala, babu har zuwa local drinks ma tana yi masa. Sannan ba ta wasa da gyara masa falonsa, haka zalika ɓangaren turare da komai da komai ɗakinsa. Bata taɓa shiga ɗakinsa ba, amma duk ɓangaren shi tana gyarawa. Tana kusa da mijinta sosai, amma kuma idan ta kai kanta ta san ita ce za ta ci baya. Ya kamata Aiman ya gane kuskurensa sosai da sosai saboda gaba ya san darajar mutum, most especially ma ya mace a wurin miji. Duk da matar Faisal ba su samu zuwa a ranar da suka ce za su zo ba, kasancewar zazzaɓin da ya kama ta a dare ranar da Aiman ya bar gida, shi yasa suka bari sai ya sauka tukunna. Khadija ta yi murnan ganin ta sosai. Aiman ya lura da haka, shi sai ya tsinci kansa da farin ciki lokacin da Khadija take farin ciki din shi ma. Jidda sai yaba kyanta kawai take, Khadija kuma kunya take zai sam ba ta son a riƙa nuna cewa ɗin ita ɗin kyakkyawa ce, gidanta ya haɗu. Ita ganin kyawun sauran gidajen da take zuwa take yi ita ɗin ma kuma duk iri ɗaya ne da nata. Tuwon shinkafa da miyar agushi ta haɗa musu wadda ya sha lafiyayyen kifi ba kaɗan ba, ba komai. Ga naman rago da ta haɗa a ciki. Abubuwan da ta haɗa kan ba magana. Jidda ta ji daɗi a yayin da farin ciki ya gama cika Ayman. A ƙarshe dai ya fita kunya, matarsa ta iya girki. Khadija kuma banda murmushi babu abin da take idan sun yabe ta. Sun sha hira har suka gaji. Aka kira sallan azahar, su Ayman suka tafi masallaci, yayin da Khadija kuma suka haura ɗakin ta, inda suka idar da sallah ta fito da atamfa masu kyau kala biyu ta miƙa mata. Da ƙyar Jidda ta ƙi karɓa, wai sam sun yi mata yawa, ba ta da a bata kala ɗaya kawai. Khadija ne ta nuna mata babu kyau mai da hannun kyauta baya sai shaiɗan, sannan ta haƙura ta karɓa. Ƙarfe 5 suka bar gidan ɗin. Suna barin gida Aiman kuma ya shiga roƙon Khadija kanta tausaya masa, amma kamar da gunki yake magana saboda ko kallon inda take yi ba ta yi ba, bai ta yi ba, saboda sam a ƙasan zuciyarta tana jin wani irin yanayi, amma tausayinsa kuma ya kama ta, ya mamaye mata zuciya. Tun fuska ta yi kawai ta ce masa, su Simra za su zo gobe in Allah ya kai mu, sun ce in faɗa maka. Ƙaramin bakinta yake kallo, sam ya kasa ma wani abu. Shi dai ya san ta kira su Simra kam, amma dai bai isa ma ya ce ga abin da ta faɗa ba. Hankalinsa yana wurin bakinta da yake ji kamar ya yi kisan ɗin nan na bakinta. Ta gama magananta ta haura sama inda ya ta kiranta, ko waigowa ba ta yi ba. Ta ci gaba da tafiyarta. Yau dai su Simra sun zo gidan ɗin. Khadija ta shirya musu lafiyayyen abinci da yake yau ta kasance ranar aiki ne. Aiman baya gida, yana can ofis. Sun sha hira sosai har suka yi mata tsiya akan dai ko dai tana da ciki ne, ba ta son faɗa musu saboda sun san halinta. Murmushi ta ce musu tana da shi, kar su dame ta. Misalin ƙarfe 2:30 ya gudo daga ofis ya dawo gida saboda ya samu ganin su Simra. Sun yi farin cikin ganin sa sosai. A nan ne fa aka haura hira. Rabin hankalinsa na wurin Khadija, lokaci lokaci yakan saci kallonta, duk da ta gane hakan ɗin sai kawai ta daina kallon direction ɗin da yake saboda ƙwari idanunsa na nan a kanta. In ta kalli idanunsa sai su ji wani irin, ta ji wani irin yanayi, sun daɗe da nata. A haka dai suka sha hiransu har mazajensu suka zo suka shirya za su koma. Suna isowa ko any moment su ɗauke su. Aiman ya ba su kuɗi sun masa godiya. Khadija kuma ta ɗiba musu turarukan da ta karɓa a wurin maman abban department ɗinsu. Wai Khadija, ashe dai kawai, ashe dai kina haukatar mana da yayanmu ne kawai. Simra ce ta faɗi haka. Dariya kawai suka yi dukansu, sannan ta ce to shikenan. Ke dai yar uwa hakan yayi. Tare suka tafa kawai suka wuce. Sannan Simra ta ce ai dai a hankali dan Allah, kar a kashe mana yayan nan namu da love. Khadija ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Mijin Simra ne ya fara zuwa, sannan mijin Samra yana zuwa ya ɗauke ta. Aiman ya ce to gobe ma gidan momi Khadija za ta wuni. Samra ta ce to tana son zuwa gidan ita ma gobe, amma ta san zai wuya a barta saboda yanayin da suke ciki, saboda yau dai bata je ba, kar ma ta ki zuwa gobe boss ɗinta ya fushi. Sallama ta yi musu sannan suka koma cikin gida. Khadija na tafiya nan kuwa cike da yanga, ji ta yi Aiman ya ɗaga ta sama kamar wadda ya ɗauki ‘yar bebi. Ihu ta shiga rusa masa, amma ko sauraron ta bai yi ba, tana ta hurga ƙafafu a sama ko ya san tana yi. A nan ta shiga dukansa a ƙirji, amma ina, yanda ka san gunki take duka, bai sauke ta ko ina ba sai da ya kai ta har ɗakinsa. Da sauri ya sa ki ya rufe ɗakin. To fa su Khadija yau kam sai ta Allah kenan. Gashi dai Aiman ya ɗauke ta zuwa ɗakinsa, to me kuke tunani zai faru? Gashi kuma ya rufe ɗakin har da ki, bare in shigan ga me zai faru. To shi kenan.
Ni dai ba na ce komai ba, mu je zuwa kawai. Allah sarki. To, a ci gaba da labarin namu na littafin Wayyo Duniya, littafi na 13 kuwa. Saki kawai yayi a ƙofar ɗakin inda ya dire ta a saman gadonsa, banda ihu babu abin da take. "Wayyo Allah, ya Aiman, kai haƙuri don Allah, kar ka taɓa ni, kar ka cutar da ni don Allah." Kalman da ta yi ta nanata a bakinta kenan. Shi kuwa Aiman tsayawa ya kawai yana kallon ta ba tare da ya furta mata komai ba. Ya matso kusa da ita zai fara kissing ɗinta, amma ta ƙi yarda, sai fisge-fisge take yi. Gashi kuma yau ta shafa turaren nan nata mai mugun tayar masa da hankali. Ihu ta ci gaba da yi tana roƙonsa, amma ina, Aiman baya cikin hankalinsa, tamkar Audu na jin yunwa. Ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riganta na gown ɗin nan kawai na material na yake inda ya fara yi. Khadija na ganin abin da yake ƙoƙarin yi ta sa wani ƙara mai sautin ihu, "Dan Allah ya Aiman, ka ƙyale ni, me na yi maka ne? Idan na maka laifi ne, kai haƙuri ka yafe min, ka faɗa min in baka haƙuri, amma kar ka yi min komai." Bai saurare ta ba sai da ya raba ta da rigar da ke jikinta, inda ya riƙe daga ita sai brassiere da pants ya tsaya. Ya rudewa ya sosai ganin yadda jikin Khadija ke, bai taɓa kawo komai a ransa ba yadda jikin Khadija yake da matuƙar kyau haka, jikinta da laushi kamar na jariri, gwanin sha'awa. Ga wani shining ɗin da skin ɗinta yake yi, babu abin da yake buƙata irin ya ga ya fara romancing ɗin jikin nan nata. Gashi kuma irin brassiere nan nata da take sawa, irin wanda idan mutum a waje yake in ta saka duk sai ya fita hayyacinsa. Sannan gashin kanta duk ya bazu ta ko'ina. Ƙololuwar tashi dai hankalin shi ya tashi. Khadija ta fara ƙoƙarin kare jikinta da hannunta, kuka mai ban tausayi take tana roƙonsa, amma Aiman bai ma san tana yi ba saboda duk ya fita a hayyacinsa. Ganin tana cikin wannan yanayi ne, tunda dai daga ita sai siket ɗin da ke jikinta ne da kuma brassiere nan, kuma wani irin yanayi ne, ana kallon komai, ana ganin jikinta sosai. Aiman ya matse ta iya ƙarfinsa ya fara kissing ɗinta, duk fisge-fisgen da take yi ta kasa motsi saboda yadda ya danne ta. Ci gaba da kissing ɗinta kusan minti 15 yana abu ɗaya, tun yana jin kukanta har ya daina jin kukanta saboda muryanta da ya dishe saboda azaba da irin matse ta da ya. Wannan takaitacce kenan. Bai ƙyale ta ba sai da ya tsotse mata baki da harshe kamar zai cinye shi. Kuka ta har ta gode wa Allah. Daga ƙarshe dai sai da ya samu releasing sannan ya ƙyale ta yana mai da numfashi. Bayan ya samu nutsuwa ne kawai inda ya ƙyale ta yana mai da numfashi, ita kuma ta fashe da kuka, ta rufe fuskanta da tafin hannunta tana kuka a hankali. Ta rufe fuskanta da tafin hannunta saboda ba ta da muryar kuka a yanzu. Wani irin tausayinta ne ya fara shigan jikinsa, ya fara regretting na abin da ya mata. Da na sani ne da ban yi forcing na kaina ba. Ban san haka abin zai kasance ba. Me yasa nake acting kamar wani stupid ne? Ya faɗi haka a fili. Khadija tana jin maganganun da yake, amma duk da ba wai wannan ne a ranta ba damuwanta. Miƙewa ta yi ta jawo riganta za ta sa ta fice daga ɗakin. Ya matso kusa da ita ya riƙe ta, ta fara ture shi. Hannunsa na nan yana riƙe da ita. Wani irin taushi da ya ji, me yake ji ne a jikinsa? Jiya ta yi kamar za ta kashe shi ta huce takaici yadda ya ishe ta. Iman ya kira sunanta bata amsa ba, ta ɗauki rigarta tana mayarwa jikinta. Iman ya ƙara kiranta, still dai bata amsa ba. Ki yi haƙuri da abin da na yi miki, please, dan Allah ki yi haƙuri. Ban san ya zan iya, na kasa control na kaina ne da feeling ɗin da nake ji a kanki. Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kar ki mayar da ni kamar dutse. Ni mutum ne ba dutse ba, kuma aure aka mana. Ke matata ce, kamar yadda kika sani ni mijinki ne. Ina da daman da zan iya shigo miki a kowane irin lokaci da yanayin da nake buƙatan ki. Har ga Allah ban so auren nan ba, amma kuma a yadda na san ke ma, kamar yadda ke ma na sani ba ki so na, ba na son ki aka mana aure, ban so auren nan ba. Amma daga baya na fara son ki, na yi farin ciki na haɗin da aka yi mana sosai sosai. Ban sani ba ko ke kina so na. Na fara miki wata irin makauniyar so da ƙauna da ban san ya take ba, saboda kin kasance kin sace min ruhina, har ya kasance bana jin daɗin jikina idan har ban ga fuskar ki ba. Na sani na yi miki abubuwan da ya kamata. I know I deserve all the punishment you have been giving me tun da kika dawo, amma na yi nadamar duk abubuwan da na yi miki a baya, shi yasa na shiga roƙonki kanki yafe min. Na roƙi gafarar ki Imam, amma kin kasa min hakan ɗin. Na tura miki saƙo ya fi 50 ina mai roƙon ki gafara, amma still baki yafe mini ba. Me kike so na yi miki domin ki yafe mini? So kike na haukace saboda san ki? Ya kike so na yi da rayuwata, Iman?
A take kuka ya kubuce masa. Tsoron abin da ya wa Khadija ne ya ji wani irin yanayi, saboda tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin kukan babban namiji ba sai a yau, kuka mai tsanani yau kuma kukan ma a wurin mijinta Aiman, saboda ita yake kuka. Hankalinta ya matuƙar tashi, ta fara wani irin sabon kuka. Ɗakin ya yi tsit, banda sautin kukansu ba abin da ke tashi a ɗakin. Gaskiya ta tausaya ma Aiman sosai, kuma ta ji haushin kanta akan abin da ta yi, akan abin da ya ta ki yafe masa. Ai Ubangiji ma muna masa laifi ya yafe mana, amma ba san kanta ba ne hakan shi ya jawo duk wani abin da take yi masa a yau. Babu yadda za ta yi da rayuwarta illa ta yafe masa. Zuge zai ɗi riganta ta yi, ta durƙusa a ƙasa, ta ɗauki komai da komai nata, ta ɗauki key ta buɗe ƙofar ta fita tana kuka. Aiman ya shiga kiranta da muryar kuka, "Iman, Iman, ki yi haƙuri. Iman, don't do this to me. Don Allah ki taimake ni, kar ki mini haka. Na yi regret na duk abubuwan da na yi miki a rayuwa. I'm so sorry." Yana magana yana kuka. Tana bakin ƙofa tana jinsa. Ta durƙusa a wurin, ita ɗin ma kuka take. Daga ƙarshe ta miƙe ta wuce ɗakin da ta sake ta rufe. Zama ta yi kan kafet ta ci gaba da kukanta. Tabbas ta tausaya wa Aiman, kuma lokaci ya yi da za ta yafe masa, tunda da alama ya gane kuskurensa kuma ya koyi darasi sosai. Dama tana buƙata ya koyi darasi ne akan abin da ta yi masa, amma a yanzu ya koya, ba abin da ya rage. Yana da kyau ta yafe masa yanzu. Ko a mafarki ba zai gangancin wulaƙanta ya mace ba, ko da kuwa bara ya ga tana yi, ba wai matsayin yar aiki ba ma. Bedroom ta shiga ta yi alwala, bathroom kai ta shiga ta yi alwala, ta zo ta yi sallar magariba, ta sa hijabin jikinta har ƙasa. Duk a mace take jikin nan nata. Haka Aiman ya kashe mata jiki, ba ta taɓa jin yadda ake ji akan son mutum ba sai yau. Fiskar Aiman kaɗai take son gani, ji take kamar ta haura ɗakinsa ta ce ta yafe masa, amma ta kasa. Kicin ta shiga ta duk abin da za ta yi, ta blending na kayan miya sama sama, spaghetti za ta yi, gashi lokaci ya wuce. Ta yanka hanta da carrot, inda ta fito da kaza a freezer, ta gyara ta duk abin da za ta yi. Yana da huwa, ta yi komai da komai nata. Bata ɓata lokaci ba ta gama, ta zuba a kuloli, ta kai kan dining ta ajiye abincin. Duk ya fita mata a rai, ba ta tunanin za ta iya ci saboda zazzaɓin da take ji yana sa rufe ta. Haurawa ɗakin ta ta yi ta gabatar da sallar isha'i, tana idarwa ta gadonta ta kwanta. Hoton abin da ya faru tsakaninta da Aiman kaɗai take gani. Kunyar Aiman ya fara shiganta. Ya za ta yi ta haɗa ido da shi kenan, tun da ya riga ya gama ganin jikinta? Tana cikin tunani ne ta ji wayar tana ringing. Da ƙyar ta iya ɗagawa, ta ga Samra ce. Ɗauka ta yi ta sa a kunnenta, suka fara hira. Samra ta ce mata sun isa gida lafiya, ta kira Aiman baya picking, ko bai dawo daga masallaci ba ne? Khadija ta ce mata eh, ya bar wayar a ɗaki ne. Suna cikin hira dai Samra ta ce mata, "To me ya samu muryar ki na je ki yana kira kaka? Ko dai network ne? Tun da ɗazu mura lafiya." Khadija ta ce, "Maybe network ɗin ne, amma ni dai lafiya ta kalau, murya ta ma kalau." Nan suka yi sallama, ta ce, "Idan ya Aiman ya dawo ki gaida min da shi." Ƙarfe 9 Khadija ta sauka ƙasa ta leƙa dining, ta ga kamar ba a taɓa abincin da ta ajiye ba. Ta je ta buɗe kololin, ta ga abincin ko taɓa su ba a yi ba. Jikinta ya wani irin sanyi, ta san har yanzu yana cikin wani hali ne. If not, ai da zai sauko ci abinci. Yau satin ta 2 da kwana 4 kenan da dawowa daga school, kuma tun da ta dawo Aiman ke cin abincinta. Shi yasa yau ma da bai ci abincin ba duk sai ta ji jikinta ya sanyi. Kwashe abincin ta yi ta miƙa wasu Audu. Audu ya ce, "Lafiya yau Alhaji bai fito sallah ba Hajiya? Ko dai ba shi da lafiya ne, ko baya gidan ne?" Gabanta ne wani mugun faɗuwa. Mai Audu yake nufi da haka? Aiman ya shiga wani hali ne? Da ƙyar ta ce masa, "To baya jin daɗi ne, amma dai da sauƙi." "To Allah ya bashi lafiya, ki gaishe shi da Allah." Ta amsa da to zai ji, ta juya ta koma ciki. Hankalinta ya tashi, ko dai Aiman na cikin wani hali ne yanayin da ta bar shi. Take jikinta ya fara rawa. Wata zuciya ta ce ta je ta duba shi ko lafiya, wata zuciyar ta ce mata ta bari sai gobe da safe, idan ta ji shiru ta leƙa shi. Haka ta bi zaɓin zuciyarta na gaba akan ta bari sai gobe. Kusan kwana ta yi idan ta biyu, duk da ta bi ta damu ta san halin da yake ciki. Washe gari da safe ta yi wanka, ta saka English wears ɗinta mai hannun base. Bata yi kwalliya sosai ba, ta ɗauko hula mai gashi purple ta saka, turaren humra ta shafa, inda ta wuce ta gama komai. Saukowa ƙasa ta inda ta haɗa musu breakfast ɗin da ya kamata. Komai da komai ta haɗa, duk jikinta ya sanyi, kuma rabin hankalinta na wurin Aiman, so take kawai ta gan shi. Minti 30 ya ɗauke ta kan ta gama. Ta jera komai a dining, ta gyara kicin ɗin.
Bayan ta gama jera komai a dining table, hankalinta duk yana wurin Aiman saboda lokaci ya wuce sosai kuma bata ga fitowarsa ba. Tana cikin tunani ne ta ji ana knocking ɗin. Kallon kayan jikinta ta ba za ta iya fita a haka ba. Shi yasa yanayin kayan ne ta ce, "Waye ne?" Audu ya ce, "Ni ne, dama na zo duba jikin Alhaji ne saboda na ga bai fito sallar asuba ba, da fatan jikin dai da sauƙi." Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, ta amsa masa da ƙyar tare da cewar, "Da sauƙi, mun gode sosai, Allah ya bashi lafiya." Ta amsa da amin. Da sauri ta haura ɗakinsa, kallon kayan jikinta ta yi, ta so ta koma ta sa hijabi da yake ba za ta iya ba, wani gile ne, amma kawai ta ji me take ɓoye masa ma, tun da ya riga ya gama ganin komai a jiya. Tura ƙofar ta yadda ta ga Ayman ne ya sa ta yi saurin shigowa. A kwance yake a ƙasa, jikinsa duk rawa yake kamar an haɗa shi da wani irin yanayi. Jikin shi ya yi shocking wani irin yanayi, bakinsa sai rawa yake kamar mai jin sanyi. Kuka ta fara yi tana tambayar sa, "Ya Ayman, me ya faru da kai? What is wrong with you?" Amma shiru yayi saboda wani azaban zazzaɓin da yake ji a jikinsa na raɗaɗi. Da sauri ta matsa kusa da shi ta taɓa jikinsa, ji ta yi kamar ta taɓa garwashin wuta. Ihu ta sa tana kuka. A hankali ya ce mata, "Iman, me yasa ba za ki yafe mini ba? Me yasa za ki min haka? So kike na mutu? So kike na mutu ki huta? Ba za ki iya yafe min ba a rayuwa? Babu laifi, na amince na mutu kowa ya huta." Kuka take masa tare da cewar, "Wallahi na yafe maka, na yafe maka ya Ayman, ina son ka sosai. I love you so much and I mean it. Ba na yi haka don in cutar da kai ba ne, na yafe maka duniya da lahira. Don girman Allah kar ka mutu ka bar ni, ka yi haƙuri ya Ayman." Kallonta ya tsaya da ƙyar, bakinsa na rawa yake motsawa ce, "Ban yarda da ke ba Iman, ta ya za a yi na yarda da ke a haka?" Cikin kuka ta ƙara faɗi, "Na yafe maka duk abin da faɗa maka daga ƙarƙashin zuciyata suke, na yafe maka ya Ayman." Wani daɗi ne ya ji a ransa, amma ƙarfinsa ya gama ƙarewa saboda kwana da ya yi a wannan wuri yana kuka, ga zazzaɓin da ya rufe sa. Wani uwar zazzaɓi ne ya rufe shi. Ciwon jiki, ciwo jiki na ke mini, zan mutu da sanki, ki taimaka min, ki kira min momi a turo direba a kai ni asibiti. Ciwon sanki ne na tabbata zai kashe ni. Cikin kuka ta ce, "Ba za ka mutu ba ya Ayman, don Allah ka daina faɗan haka, na ce na yafe maka." Da ƙyar ta samu ta ɗauki warsa ta kira su mama saboda ba ta son hankalin momi ya tashi. Cikin kuka take magana, "Don Allah ki zo gida yanzu mu kai ya Ayman asibiti, ba shi da lafiya." Cike da ruɗewa ta ɗauki kin motar ta, ta ɗauki Little Mimi a hannunta ta fita da sauri saboda mijinta yana ofis. Tana gama waya da Small Mama ta je ta rungume Ayman tana kuka, shi kuma zuba mata ido yana jin wani irin santa da ƙaunarta na ƙara ratsa shi cikin ɓargo da jijiya da ko'ina nashi. Tausayin su ne yasa na tattara ko matsayina duka duka nake hutawa a nan, nake cewa mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato littafi na 14, Tare Suke. To alhamdulillah, littafi na 13 nan ya zo ƙarshe. To me kuke tunani zai faru? Aiman zai mutu ne ko kuma ba zai mutu ba? Asibiti za a je? To yanzu kan zaman nasu zai daidaitu kenan ko kuma ya? Amsar yana nan a cikin littafi na 14 domin jin yadda za ta kasance. A yanzu kan fa gangara kawai ya rage mana a labarin Wayyo Duniya, mun riga mun gama haurawa. Don haka ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya.